Lahumu sila dhamm mim ma silatiha. Wasu kuma bayan su wannan suna yin madda kamar Warshi, inda shi ya samu hamzatu qata'i. Hamalna zurriyatahum, zurriyatihim, Nafi da Ibn Amir da Abu Ja'far suna karantawa bijam zurriyatihim, sauran kuma zurriyatahum, zurriyatahum, zurriyatihim. Ko Abu Ja'far kenan mai zurriyatihim, zurriyatahum kuma Ibn Kathir. Fil fulk sai kuma zurriyatihim, sai kuma na Qalun ko a ɗayan fuskokinsa. Fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriqhum wa in nasha nughriqhum. Wanda yake ibdali a nan Abu Ja'far ne kawai, amma su ba ya ibdali, yana cikin wanda ya togace wajen guda 16 wanda ya zama madghumun ko. Wa in nasha nughriqhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin, wa mata'an ila hin ko wa mata'an ila hin. Wa idza qila lahum, wa idza qila, qila, kamar da karanta da ruwayi Hisham an Ibn Amir. Qila aka wanda ke karantawa Ibn Amir ko a abunan Hisham ko wakila bi ishmam wasila kamalasa wakila ai wakila bi ishmam wasika kamalasa. Ai Ibn Amir ne, Ibn Amir baki ɗayan su yake karantawa qila, an gane? Wa idza qila lahu, yana yin ishmami maimakon ƙila sai karanta ƙila. Da Ibn Amir da kuma Aliyu Kisa'i wato suna karantawa a Hisham kamar sa Hisham da Aliyu Kisa'i da kuma Ruwais, banda Ibn Zakawan. Wa idza qila, wa idza qila lahum, wa idza qila lahum, su ko lahum irin wancan ne. Lahum anfiqu mimma razaqakumullahu, mimma razaqakumullahu, razaqakumullahu, su ko. Qala alladhina kafaru lil ladhina amanu man fil balad anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu in antum إلا fi dhalalin mubin. Allah gane da amin. Allah ta'ala cikin wannan ayoyi da muka karanta ci gaba ne cikin bayani da Allah ya ɗauko, da Allah yake bayyana ayoyi waɗanda suke bayyana samuwar Allah, suke bayyana wato kaɗaitakar Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya, suke kuma bayyana wato a iko na Allah da kuma baiwa da yawa bayi. Domin da irin waɗannan baiwa ce bayi za su san Allah kuma su gode masa, kuma san cewa ɗan adam ba shi da wanda ya masa baiwa irin Allah, kuma ba wanda zai masa baiwa irin Allah. Kuma saboda babu wanda ya kamata ya so, ya yi riko, ya wa biyayya, ya amince ba irin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa ayatul lahum, wata aya kuma har ila yau ga su mutane wadda take bayyananniya take nuna cikar kudura ta Ubangiji. Allah ya ce anna hamalna zurriyatahum, mu muka ɗauki wato zuriyar nan tasu, su ne zuriyar Annabi Adamu alaihi salam. Mu muka ɗauki zuriyar Annabi Adamu fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da halittu. Wannan nuni zuwa jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salam, wanda Allah ya tsere da wasu halitta da Allah ya nufin zai halaka da waɗanda su imani da shi ba. To waɗannan waɗanda Allah ya tsere da su a cikin jirgin ruwa su ne zuriyar Annabi Adamu waɗanda suka tsira.
Daga su ne aka same ku. Da Allah ya halaka duniya ga baki ɗaya bai ba kowa ba, to da kuma kuwa da yanzu kuma ba kwana. To shine Allah ya ce, Allah yake faɗa wannan minna da yayi shi aya ce gare shi wanda ya tsira ta. Malamai suke cewa ya ambaci zuriya da ambato domin nuna baiwa da yayi, har ila yau kuma akwai ishara da cewa waɗanda za su zo bayan wannan ba za su guje suna cin gajiyar jirgin ruwa ba har zuwa ran tashin alkiyama. Shi da Allah ya ce wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabun. Mun halicci abin da za su dinga hawa lahum gare su min mithlihi kwatankwacin wannan jirgin ruwa. Allah ce maka halicci abin da mutane za su dinga hawa irin kwatankwacin jirgin ruwan nan, shi ma ni'ima ne. Dan aka ce kwatankwacin jirgin ruwan nan, me ake nufi? Wasu malamai sun fassara kwatankwacin jirgin ruwa shine ma'ana Allah daga nan Allah ya dinga halittar jirgin ruwa ga mutane. Shine ma'ana Allah ya halicci jirgin ruwa wanda za su dinga hawa irin kwatankwacin jirgin ruwan da Allah ya tserar da annabi Nuhu da mutanensa. Ma'ana mislihi a nan ina nufin kwatankwacin irin wancan jirgin ruwa. Wasu suka ce kuma kwatankwacinsa ana nufin ma'ana wato kwatankwacin jirgin ruwa shine irin dabbobi da bayi suke hawa. Shine suna hawa doki, suna hawa alfadari, suna hawa jaki, suna hawa raƙumi, wanda ake kira sama safinatu sahara, jirgin ruwa na kan tudu. Saboda irin abin da yake ɗauka na nauyin kaya da kuma yadda yake tafiya da mutane lokaci zuwa guraren da mutane ba za su iya zuwa ba. To mislihi shine kwatankwacin wannan. Hakan nan yana haɗar da kwatankwacin wannan shine dukkanin wani abin hawa wanda Allah ya bawa ɗan adam ya kimsa masa yadda zai samar da wannan. Ɗan kuma mislihi zai haɗar da mota, zai haɗar da keke, zai haɗar da babur, zai haɗar da jirgin ƙasa, zai haɗar da jirgin sama. Duk min mislihi ma yarkabuna ne abin da suke hawa. Shi yasa galibi min mislihi ma yarkabun ya haɗar da jirgin ruwan da kuma abin da yake kwatankwacin jirgin ruwa. Duk da cewa siyakin ya fi ƙarfi akan jirgin ruwa, saboda Allah ya ce wa inna sha, idan muka ga dama nuguriku sai mu nutsar da su. Lokacin da mutane suka shiga cikin jirgin ruwa, an Allah ya ga dama sai mu nutsar da su, kuma fala sarikha lahum, kuma babu wanda zai taimake su. Wala fala sarikha lahum wala yunqadun, kuma babu wanda kuma zai tsamar da su in sun lime. Idan Allah ya nufin azin zai nutsar da su, to babu wanda zai iya hanawa ya nutsar da su. Kuma in ya nutsar da su, babu wanda zai tsamo su. Allah shi illa rahmatan minna. Babu abin da zai hana jirgin ruwa in zai lime ya lime, Allah sai jin kai daga wajen mu. Wanda wayanda suke shiga jirgin ruwa suka san hatsarinsa za su fi kowa fahimtar me ake nufi. Domin jirgin ruwa idan ya zo saboda hatsarurrukan da yake cikin jirgin ruwa. Ana tafiya idan sabon ruwa ya zo ambaliyar nan, duk masu jirgin ruwa suka ga sun san cewa ba wanda zai su sai Allah. Domin wannan ambaliyar ruwa da ya taho babu wanda ya sai je tinkaru wannan ambaliyar ruwa ya ce zai mai zai tsare shi. Haka nan idan ya tsiri daga sama, ya tsama ya ɗaga jirgin ruwan nan, ba wanda ya sai ya dawo da wannan ruwa. Haka nan idan guguwa ta iska ta taho wadda take tunzurar da jirgi, ba wanda ya sai tare wannan guguwa, illa Allah ce illa rahmatan minna. Domin a cikin jirgin ruwa ne in irin wannan iska ta taho mai ƙarfi, in ta tashi kifawa ba wanda zai hana ta, sai rahmar Allah kawai ita ce take iya hanawa. Kala ce illa rahmatan minna, sai dai jin kanmu ne kawai yake hanawa, yake ba da taimako agaji a wajen, ko in mutum ya neme kuma ya samu dama Allah ya tsirtar da shi ya fito. Wa mata'an ilahi, da kuma jin daɗi, da kuma jin daɗin duniya ilahin zuwa lokacin wanda ajalin su zai yi. Mana mu za mu tsirtar su zuwa ga wannan halaka, Amma fa an zarar da kai ma zuwa a halakan nan ba fa zama za ka yi a duniya ba. Yana ce mata'an ilahi, Allah ya zartar da bawa zuwa wani ɗan jin daɗi kuma zuwa lokacin da ajalinsa kuma zai zo. Ma'ana in ba baka mutu a ruwa ba, to ai za ka mutu ba a ruwa ba. Allah ya ce shi illa rahmatan minna, sai rahama daga wajen mu. Subhanallah, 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 subhanallah al-kabir rahim. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, yanzu Allah kuma zai fara ba mu hikaya irin wauta ta waɗanda ba su yi imani ba. Amfani irin waɗannan bayanan wauta ɗin don kada ya kasance mun siffaci da irin wannan wauta ɗin. Domin wanda ya siffaci da halaye na waɗanda Allah ya kwashe wa rahama, to abin tsoro ne gare shi a ce yana irin wannan aiki. Yasa amfanin faɗar halaye marasa kyau don bawa ya nisance su, faɗar kuma halaye na salihan bayi don bawa ya yi ado da su. Wa idza qila lahum, idan muka ce da su waɗannan mushrikai waɗanda manzon Allah yake kiransu, in aka ce da su ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum, ku ji tsoron ma baina aydikum, abin da yake gaban ku na bayan in kun mutu, mutuwa da zaman kabari shine zaman barzakhu kenan, da tashi gaban Allah, da ranar alkiyama, da kuma wuta. Ku kiyaye wannan rintsin da yake gaban ku bayan kun gama wannan rayuwa. Ana faɗa su kiyaye wannan. Wa ma khalfahum, haka ne aka ce ku ji tsoron kuma abin da yake a bayan ku, shine yadda Allah ya halakar da wasu al'ummomi kafin ku. Wayannan abubuwa guda biyu suna cikin Alkur'ani, Allah yake yawa wato tsoratar da waɗanda suke fadarewa manzanni. Ku ji tsoron abin da yake gaban ku na alkiyama, ku ji tsoron abin da yake bayan ku, halakar da mutane waɗanda suka yi irin wannan aka halakar da su. To waɗannan abubuwa guda biyu, ku tsoron wannan. La'allakum turhamuna, in ku ko don za a ji kanku, a ji kanku ba za a halakar da ku kuma irin waɗancan, kuma in kun mutu kuma ku tsira a bisa azabar Ubangiji. In aka ce da su wannan, me jawabi? Jawabin sai su kau, sai su bijire wa wannan kira, an shafe wannan jawabi, sai su bijire su girman kai. Me yasa aka shafe shi? Saboda abin da zai zo gaba yana nuni zuwa gare shi. Illa kanu anha mu'ridin, ba sai ka same su suna masu bijirewa akan irin wannan kira da ake musu. Allah ce wa ma ta'tihim min ayat, daga cikin miyagun halayensu. Allah ce wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya min ayatin rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu da za ta zo musu, illa kanu anha mu'ridin, ba sai ka same su suna masu bijirewa ga wannan ayoyin, ga wannan aya. Wata aya ake nufi a nan? Imma aya wadda Allah zai saukar da aya alqur'ani ana kiran su yi imani, imma kuma ana nufin aya shine mu'jiza, ma'ana wani abu wanda yake keta al'ada, wani abu wanda abu zai jawo hankalinsu su gamsu kan cewa wannan rasulullahi ne, su gamsu cewa qur'ani zancen Allah ne, ayoyi ga sunan mu'jizozi. Ma'ana aya shine ake cewa aya shar'iyya ko kuma aya kauniyya. Aya shari'a shine ayoyin Allah wanda Allah yake bayanin kansa, yake bayanin kudurarsa, yake bayanin ikonsa, yake bayanin abin da ya tanadar da wanda yake ya fandare masa, da kuma rahama da ya tanadar ga wanda yake yi biyayya gare shi. To irin wannan ma'ayoyi ne, shine ayatun shar'iyya kenan. Ko kuma aya kauniyya shine abin da ya faru gashi nan, wani abu mu'jiza ce ko wani abu da Allah yake kafa hujja su gani. To duk irin waɗannan ayoyin in an kawo musu baya ƙara musu komai sai dai bujirewa. Amma Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su anfiqu mimma razaqakumullah, ku ciyar daga abin da Allah ya azurta muku. Ma'ana wanda Allah ya kaddara zai samu wadata, to ya taimaka wa wanda Allah ya kuntata samun nan nasa. Domin kaga shi ita wannan wadata da Allah ya buɗa wani, Allah ya kuntata wani, sunna Allah ce a rayuwa. Haka Allah ya yi shirin halittarsa, kuma da hikima Da sani Allah ya yi wannan. To sai kuma Allah ga cikin hikimarsa sai ce wanda na yalwata ma ba don wai na fi son sa ba, to ya taimakawa wanda ban yalwata wa ba, ba don wai ba na son sa ba. To aka yi musu irin wannan kiran ku taimaka, ƙalu sai su ce ƙalan ladina kafaru, sai waɗanda suka kafirta sai su faɗawa ƙalu sai su faɗa lil ladina amanu ga waɗanda suka yi imani, haba a nutsa imu ma law ya sha Allahu at'ama, yanzu kwa ce mu ciyar da wanda Allah in ya gara zai ciyar da shi. Shubuha kenan mana wannan ake cewa shubuha. Lokacin shubuha shine Abdullahi bin Abbas ke cewa wasu zanadiqa daga cikin mutanen Makka su haka suke faɗa. Kun san shubuha shine ma'ana a kawo wani abu wanda za a rikitar da kai a cikin sanin Allah, a rikitar da kai akan imani, a rikitar da kai. Me shubuha a nan? Shubuha a nan shine idan kun yi imani Allah ne yake azurtawa, kuka yi imani Allah shi ke baiwa, shi ke hanawa, to ya bawa wannan ya kuma hana wannan. To dan me za ka kuma takurawa wanda aka bashi sai ya ba wanda ba a bawa ba? A tun da ga Allah bai bashi ba, haka Allah yake so ya gan shi. Wanda kuma Allah ya bashi, haka Allah yake so ya gan shi. In Allah ne yake bayarwa, to ku ce Allah ne yake ba wannan, ya za ku ce mu zo ki arzikin ba wannan? Kaga shubuha kenan. Idan kun ko ba haka ba, to sai dai ku ce in ba Allah ne yake bayarwa ba. In shi yake bayarwa, to ku ce ya ba su. In kuma shi yake bayarwa ba, to ku da kan cewa ba Allah ne yake azurtawa ba, sai ku ba su. Shine shubuha kenan. A irin wannan shubuhohin shine da yawa zaka samu ana kaiwa musulunci hari, ana kaiwa ayoyin Allah hari, ana kaiwa hadisan manzon Allah hari, sai a rikitar da rikitacce. Shi yasa galibi magabata irin su Imam Malik irin wannan rikitarwa baya musu tasiri. Suke cewa haba, to ne zo gun Imam Malik, sai ya Imam Malik, na zo zan yi jayayya da kai akan wasu al'amura na addini. Sai ce to na ji. Yace to yanzu idan kai jayayya da ni sai kai rinjaye a kaina, yaya za a yi kenan? Yace sai ka bi ni. Sai to yawa, kai kuma sai wani ya zo ya jayayya da kai sai ya kayar da kai, sai ya za ka ce? Sai na bi shi. Yace haka addinin Allah yake? Yau kana can, gobe kana can, gobe kana can. To kai kana kokonto akan addinin ka, ni ma na kokonto akan addini na. Hadisin da shubuha ba to shubuha kenan da ita ake zuwa ake rikita abin nan. To irin wannan shubuhohin ko suna nan a cikin Alkur'ani. Me yasa Allah ya kawo da cikin Alkur'ani? Saboda musulmi ba zai gushe ina samun irin wannan shubuhohi ba. Ana so a rikitar da kai, a nisanta ka ga barin Allah, a raba ka da Alkur'ani, a raba ka da manzon Allah, a raba ka da shiryatarwar manzon Allah. Shine shubuha kenan. Abu domin kowa ya sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine da ya ga dama ya tsara halittarsa haka. Yace yayi halicci mutane, ya ce wannan zan yalwata masa, wannan kuma zan kuntata masa. Ibadar wanda na bashi ya taimaka, ibadar wanda na hana ya yi haƙuri. Ibadar wanda na bawa ya taimaka, ibadar wanda ban bawa ba ya yi haƙuri. Kuma kowace ibada ce. Shi yasa bayan Allah an ce da su da wadata da rashin wadata, wanne ne yafi? Kowa ya fi son wadata. To amma bayan Allah sai ce jarrabawa da Allah ya san zan iya ci ita nake so. Jarrabawa na san zan iya ci ita nake so. Idan Allah ya san ya baka wadata ba za ka ci wannan jarrabawan ba, to me amfani ya baka? To kuma babu kuma wanda kuma ya fi kowa kuma shine kai ba a bakan ba kuma ka ƙi yin haƙuri. Ka yi 2-0 kenan ko? Wal iyadu billahi. To wannan hikima ta Ubangiji cewa hikima ce. To ko da bawa bai gane hikimar Ubangiji ba, in dai ina ɗaya daga cikin abin da ake faɗa ikon Allah da ƙudurar Allah da wahdaniyar Allah da matsayin manzan Allah. Saboda in Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ko baka gane ba, to shi kenan ban gane ba kawai. Ko da nassi ne ya zo kaza kaza ka auna sun ai ban gane ba, to kaka ce a dan me za a ce kaza, a'a.
Baka gane ba, baka gane ba. Kai wata ƙwaƙwalwa Allah ya baka ka ce komai sai ka gane. Manyan malamai suna samun abu na hujja ta shari'a sai ce ban gane ba. Wannan ayar ban gane ta ba, wannan hadisin ban gane shi ba. Me yasa? Ya san imaninsa ga Allah ba dole su komai sai ya gane ba. Yadda ga manzon Allah ya fi ƙarfin shi duk abin manzon Allah ya sai ya gane. To wanda to irin waɗannan masu bin shubha sai su bi wannan shubha. Kaga irin wannan shubha kenan. In ka ce Allah ne yake da iko, to tunda bai bayar ba shikenan. An kuma ka ce ba shi da iko, to shikenan sai mu bayar. Kai kenan ka zo da kalmar kenan ta kafirci. To shi ne suke cewa wa idza qila lahum, in aka ce da su anfiqu, ku ciyar mimma razaqakumullah, daga abin da Allah ya azurta ku. Qala alladhina kafaru, sai wanda suka kafirta sai su faɗa lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, suke faɗa musu Allah ya ce a wanda ya samu ya taimaka wanda bai samu ba. Sai shi a nutsi imu man law yasha'u Allah yanzu fa shi mu ciyar da wanda da Allah ya ga dama ai da ya ciyar da shi. Sai suka ce in antum, ku masu faɗar wannan mu'minai, suna faɗa suna bin wani mu'minai, illa fi dalalin mubin, kuna cikin bata bayyananne, ba na ba ku gane ba, ga abu zahiri an man ba a bashi ba, ba a so ne a bashi. To shi wa kenan da kawo. Sannan shi ba su kuma wai kullu mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin, shi ma shi wa ce. ربنا آتنا في الدنيا حسنة